Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Mahukuntan ƙasar nan sun ce daga yanzu matafiya sun daina nuna sakamakon ba sa cewa ba sa ɗauke da cutar corona idan har suka iso ko kuma za su fita daga ƙasar nan. Hukumar kula da zirga-zirgar jiragen sama ta Najeriya ce ta ce an ɗauki wannan mataki ne bayan tabbatar da cewa yanzu ba kasafai ake samun waɗanda suke kamuwa da cutar ba a Najeriya da ma sauran ƙasashen duniya. Hukumar ta ce daga yanzu duk wani matafiyi daga Najeriya da ma waɗansu da suka dawo daga wata ƙasar ba za su buƙaci sakamakon gwajin cutar ba wanda zai nuna cewa ba sa ɗauke da ita. A baya dai wajibi ne ga duk matafiyi ya yi gwajin cutar kafin tafiya, haka ma waɗanda suka dawo dole ne su nuna sakamakon gwajin da ya nuna cewa ba sa ɗauke da ita. Nan kuma gwamnatin jihar Kaduna ko gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufa'i ya ce ba zai taɓa neman takarar kujerar ɗan majalisa ba bayan ya bar mulki. Gwamnan ya sanar da haka ne a ranar Litinin a wani taro da aka yi game da harkokin 'yan majalisa a Abuja. Ya ce baya tunanin cewa idan har ya zama sanata zai iya taɓuka wani abin arziki saboda yanayin majalisa. A shekarar 2015 aka zaɓi El-Rufa'i a matsayin gwamna a jihar Kaduna, inda har yanzu a yanzu yake cikin wa'adinsa na biyu akan kujerar. Ba sabon abu ba ne tsayawar gwamnoni da suka yi wa'adi biyu akan mulki su tsaya takarar sanata a Najeriya. Yanzu haka dai akwai irin waɗannan tsaffin gwamnoni a majalisar dattawan ƙasar nan irin su Seriake Dickson na Bayelsa da Orji Kalu na Abia da Kashim Shettima na Borno da Tanko Almakura na Nasarawa da Ibrahim Gaidam na Yobe da Rochas Okorocha na Imo da Ibikunle Amosun na Ogun da kuma Abdulaziz Yari na Zamfara. A nan kuma cece kuce ta ɓarke tsakanin kamfanin jaridar This Day da daraktocin yaƙin neman zaɓen ɗan takarar shugabancin ƙasar na jam'iyyar APC a zaɓe mai zuwa Bola Ahmed Tinubu. Jaridar This Day ta zargi daraktan yaɗa labarai ko daraktan kwamitin yaƙin neman zaɓen Tinubu na yaɗa labarai Bayo Onanuga da na tsare-tsare da kula da harkokin sadarwa Dele Alake da yunƙurin rufe bakin 'yan jarida. This Day ta ce yunkurin da daraktocin yaƙin neman zaɓen na Tinubu ke yi ba shi da marawar baya, ba shi da maraba da tsarin da tsohon shugaban Amurka, wato ba shi da maraba da tsarin da tsohon shugaban Amurka Donald Trump ya ɗauka na take haƙƙin faɗin albarkacin bakin 'yan jaridu. Sai dai kwamitin yaƙin neman zaɓen Tinubu a wata sanarwa da ya fitar ya bayyana zargin na mai jaridar ta This Day a matsayin wanda ba shi da tushe ballantana makama. Kwamitin yaƙin neman zaɓen Tinubu ya ce babu wata kafar yada labarai da suka ware domin su ci zarafinta. Haka kuma ya zargi jaridar ta This Day da yada wasu kasidu ta hanyar amfani da kalaman cin fuska da zagi ga ɗan takarar jam'iyyar APC, yana mai cewa hakan ya nuna rashin kwarewarsu karara. Nan kuma jam'iyyar PDP mai hamayya a jihar Gombe ta ce wasu da ake zargin 'yan bangar siyasa ne sun cinna wuta a ofishin yaƙin neman zaɓen ɗan takararta na gwamnan jihar Muhammad Barde da tsakar daren ranar Litinin. PDP ta kuma ce wannan ba shine karan farko da ake kaiwa ofishin nata hari ba. Sai dai rundunar 'yan sandan jihar ta Gombe ta ce ta soma gudanar da bincike akan lamarin. Babu dai cikakkun bayanai akan harin, amma dai PDP ta zargi APC da kai harin. A sanarwar da ta fitar, wato da ya fitar, Muhammadu Barde ya ce sun tafka asara sosai a harin. Sai dai babban jami'in yada labaran gwamna mai ci Inuwa Yahaya ya ce PDP kawai na neman abin tallata kansu ne. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Gombe ASP Mahid Ma'azu Abubakar ya ce sun kaddamar da bincike akan lamarin. To dangane da wannan batu, an gargaɗi matasa akan kada su bari a yi amfani da su a bangar siyasa a zaɓen da ke tafe. Shugabar ƙungiyar matasan Yadaf da ke yaƙi da shaye-shayen miyagun ƙwayoyi a Kano, Fatima Bature Jikan na Uwa, ita ce ta yi gargaɗin a jawabinta ga manema labarai a yayin bikin karrama ta da sarautar gargajiya da ƙungiyar ambasadojin Arewa akan wanzar da zaman lafiya ta yi mata a jihar Kano.
Fatima Bature Jikan na Uwa ta kuma buƙaci matasan da su kauce wa shaye-shayen kayan maye domin yin bangar siyasa, inda ta shawarce su da su yi amfani da kuɗin 'yan siyasa wajen yin abin da ya dace. Tun da fari a nasa jawabin, shugaban ƙungiyar ambasadojin Arewa akan wanzar da zaman lafiya, Nura Ali Abubakar, ya ce za su ci gaba da karrama mutanen da ke taimakawa wajen ci gaban al'umma domin ƙarfafa masu gwiwa.
To daman a bisa al'ada wannan ƙungiya takan shirya tarika dukkanin ƙarshen shekara. Wato wannan taron shine na biyu kenan wanda muke masa lakabi da Gamji Week. Mukan kalli irin abubuwan da suke damun a yankinmu na arewa kenan, musamman ma abin da ya dami matasa. So kamar wannan shekarar mun ɗauki issue na kalmomin ɓatanci da kuma kafafun sadarwa da matasa suke amfani da shi wajen cin zarafin manya da wasu abubuwa makamantan haka. So wannan taron shi na biyu. Jiya mun yi wato Peace Ambassadors Tournament, wato bal kenan da muka yi ta Peace Ambassadors. Sai kuma ga ya dace mu yi naɗaɗɗen sarauta wa manya-manyan mutane waɗanda suke halin ayaba, waɗanda suke taɓa rayuwar matasa, na mu ƙara musu wani nauyi ko kuma mu yaba musu, su tabbatar wani abubuwan da suke yi akwai wata ƙungiya da suke gani kuma suke jin daɗin wannan abin da suke yi. Wannan shi ɗaya daga cikin abin da ya jawo hankalinmu na mu kira waɗannan mutane guda 10 da muka ware a cikin jihar Kano da mu wato karrama su da kuma naɗa musu sarauta a mabambantan wurare.
Sabon da nake da shi ga al'umma shine duk abin da ka sa gaba ka tsaya ka yi tsakaninka da Allah kuma ka jajirce a kan shi. Albishirin da zan musu shine duk abin da namiji zai iya, mace za ta iya yin shi in har ta tsaya akan tana son ta yi. Fata na ga wannan ƙungiya, kamar yadda na saba faɗa kullum, shine ina fatan yadda muka kafa ta yanzu, Allah ya sa har abada, har nan da shekara 100 a yi maganar Yadaf a Najeriya.
Takaita amfani da takardun kuɗi da Babban Bankin Najeriya CBN ke ƙoƙarin aiwatarwa zai rage barazanar tsaro a ƙasar nan, a cewar ƙungiyar tuntuɓa ta matasan Arewa. Shugaban ƙungiyar, Alhaji Shatima Yarima, ya shaida hakan ne a yayin wani taro da yake yi Abuja, sa'ilin da yake tsokaci akan matakin bankin na sakewa kuɗin ƙasar nan fasali da kuma takaita mu'amala da takardun kuɗi. Yarima ya ce duba da halin da ake ciki a Najeriya, akwai buƙatar bijiro da matakan da za su bankaɗo masu rashawa da kuma masu niyyar sayan ƙuri'un mutane a zaɓen da ke tafe. Sa'annan a cewarsa yana ganin wannan mataki zai kuma kawo ko rage matsalolin tsaro a faɗin ƙasar nan. Batutuwa biyu na sauya takardun kuɗi da kuma taƙaita kuɗin da za a riƙa karɓa daga banki a rana guda ta ATM ko POS ya ja hankalin mutane sosai. A yayin da wasu al'ummar ƙasar nan ke maraba da matakin, galibin wasu sun yi suka inda suke ganin matakin zai fi tasiri akan talaka da 'yan kasuwa. Fitaccen ɗan ta'addan jihar Zamfara Dogo Gide da ya yi garkuwa da ɗalibai mata na 'yan kwalejin Yawuri da ke jihar Kebbi yayin rantsuwar cewa ba zai saki sauran waɗanda suka rage a hannunsa ba tare da malaminsu har sai an kai masa diyyar naira miliyan 100 da ya buƙata. Wannan matsayi ya biyo bayan wani sautin hira da aka naɗa tsakanin wani daga cikin mahaifan ɗaliban da ke hannunsa da mahaifiyarsa, wacce ta buƙaci da ya saki sauran waɗanda ya yi garkuwa da su. Gide, wanda ya yi ƙaurin suna wajen yin kai mummunan hare-hare yana halaka jama'a a jihohin Zamfara da Kebbi da kuma Kaduna, ya ce muddin iyayen ɗalibai na buƙatar ganin sun kuɓuta, to dole ne sai sun biya waɗannan kuɗaɗe da ya gindaya. Sautin da aka naɗa ya bayyana wata mata da aka ce ita ce mahaifiyar ɗan ta'addan tana nuna damuwa akan ci gaba da garkuwa da ɗaliban, musamman maganin ƙananan yara ne. Mahaifiyar ta bayyana cewar ba za ta zama da ɗan nata a daji ba, amma ta ziyarce shi a wannan karo kuma ba za ta bar wurin ba, wato ba za ta bar wurin da yake ba har sai an kammala tattaunawa tsakaninsa da iyayen ɗaliban da aka tsare, wato ake tsare da su, domin ganin sun kuɓuta. An jiyo mahaifiyar ɗan ta'addan na cewa jama'a su yi haƙuri da ɗan nata saboda yarinta ne ke ɗibarsa, wato yarinta ne ke ɗibarsa. To nan kuma rundunar 'yan sandan jihar Imo da ke shiyar kudu maso gabashin ƙasar nan ta ce akalla mutane huɗu ne suka rasa rayukansu A wani artabu sa'ilin da wasu 'yan bindiga suka kai hari a ofishin hukumar zaɓe ta ƙasa a birnin Owerri. 'Yan sandan sun nuna gawawwaki da wasu kayayyaki da 'yan bindigar suka bari bayan musayar wutar. A cewar Michael Abatam, mai magana da yawun hukumar ko rundunar 'yan sanda a jihar ta Imo, ya ce an kai wannan hari ne da misalin ƙarfe 3 na safiyar ranar Litinin, wato 3 na daren ranar Litinin, bayan da wasu 'yan bindiga guda su 10 suka tunkaro cibiyar hukumar zaɓe ta ƙasa da ke Owerri, babban birnin jihar ta Imo. A cikin artabu da kwashi ba daɗin da suka wakana a tsakanin 'yan sanda da 'yan bindigar, ɗan sanda ɗaya ya rasu a yayin da mutane uku suka rasa rayukansu daga ɓangaren 'yan bindigar, akwai kuma mutum guda da ya samu rauni. A cewar kakakin rundunar 'yan sandan, maharan sun kai harin ne ta hanyar jefa bama-bamai da aka sarrafa da fetur a kan rufin hukumar zaɓen a sa'ilin da suka zo cikin wasu motoci guda huɗu makare da makamai. Irin waɗannan hare-hare a kan ofisoshin zaɓe na Najeriya sun yawaita a kudancin ƙasar nan a daidai lokacin da ake shirye-shiryen gudanar da babban zaɓen shekarar 2023. To daga Imo sai makwabciyar ta Ebonyi, inda gwamnatin jihar ta Ebonyi ta bai wa jami'an tsaro umarnin harba duk wani ɓata gari da aka gani yana ɗauke da bindiga ko kuma wani makamin hallaka jama'a domin kawo ƙarshen kashe-kashen fararen hular da ake samu a jihar. Kwamishinan yaɗa labarai na jihar ta Ebonyi, Uchenna Orji, ya ce wannan umarni ya shafi rundunar tsaron sa kai ta jihar da ake yi wa lakabi da Ebube Agu, wacce ita ma aka baiwa jami'anta wannan dama na halaka waɗannan tsageru. Rahotanni sun ce ɗaukar wannan mataki ya biyo bayan tashin hankali da aka gani a ranar Litinin, inda wasu tsageru ɗauke da makamai da ake zargin magoya bayan haramtacciyar ƙungiyar IPOB ne suka kutsa kai cikin birnin Abakaliki suna harbe-harbe da rana, abin da ya razana mutanen garin waɗanda suka rufe shaguna da kasuwanni da kuma bankuna. Bayanai dai sun ce 'yan bindigar sun kai harin Abakaliki ne da zimmar tabbatar da umarnin hana zirga-zirga tsawon kwanaki 5 da shugabannin wani sashi na ƙungiyar IPOB suka bayar. Wannan hari ya yi sanadiyar hallaka mutane tare da jikkata wasu da dama, duk da yake kwamishinan yaɗa labaran jihar ya ce babu wanda ya rasa ransa sakamakon harbe-harben. Orji dai ya zargi maciya amanar jihar da yaɗa labaran tilastawa mutane zaman gida da zimmar razana su domin ganin ba su gudanar da harkokinsu na yau da kullum ba. Hukumar kula da aikin likita ta ƙasar nan ta ce likitocin da suka samu horo daga ƙasashen ƙetare aƙalla 439 ne suka faɗi jarabawar gwajin da za ta ba su damar yin aiki a Najeriya. Shugaban hukumar Dr. Tijjani Sanusi, wanda ya bayyana hakan a wata ganawa da ya da manema labarai a Lahadin da ta gabata, ya ce likitocin da suka samu horo daga ƙasashen ƙetare su 116 ne suka zauna wannan jarabawa, amma 447 ne kawai suka ci jarabawar. A yayin da yake bayyana cewa ana gudanar da irin wannan jarabawa a ko'ina a duniya, Sanusi ya ce babu wani ƙwararre da za a bari ya yi aiki a ƙasar nan ba tare da ba inda ba a nan ya karatu ba har sai idan ya ci wannan jarabawa. An gudanar da jarabawar gwajin ta kwanaki biyu ce a ranakun 23 da 24 ga watan Nuwamban da ya gabata a asibitin koyarwa na Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto. Makasudin wannan jarrabawa dai ita ce tabbatar da cewa duk likitan da ya yi karatu a wata ƙasa ta waje ya nuna kansa a matsayin wanda zai iya gudanar da aikinsa a Najeriya. Idan har ya ci jarrabawar kuwa, za a ba shi lasisin da zai ba shi dama da izini na yin aiki a Najeriya na wucin gadi. Da wannan lasisi ne waɗanda suka karanci aikin likita a kowane fanni za su yi aiki na wucin gadi tsawon shekara guda, daga nan kuma za a ba su cikakken lasisi. To a nan shirin namu zai ja birki. Wato a nan shirin namu zai ja birki, alabashi bayan mu daga takaitaccen hutu za mu ɗora da ƙarin wasu labaran. Ku biyo mu.
Sai dai kan sannan za ku ji cewa masu sana'ar sayar da motoci sun koka akan katsalandan ɗin da jami'an kwastam ke yi musu. Ku biyo mu a sashen labaran kasuwanci da tattalin arziki domin jin wannan da ma wasu.
Every day comes with a different story. Nominal life, maximal life. Everyone has a place to be heard. If it's a major discourse, then it's special. Special Report on Channels Television, bringing the news out of the news. Monday, 4:30 p.m.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da ɗumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, nan take kuma za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idodin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. To yanzu kuma shirin namu zai dora, inda masu shigo da motoci zuwa Najeriya suka yi zargin cewa jami'an hukumar kwastam na ƙasar nan na kama motoci tare da cin su tara, duk kuwa da cewa an biya kuɗin takardun motocin, wato motocin da ake wa lakabi da takumbo da ake shigo da su daga ƙasashen waje. Masu motoci da direbobin motocin na zargin cewa wannan takura ta fi tsanani ga motocin da ake tafiya da su yankin arewacin ƙasar nan. Sai dai a martanin da ta mayar, hukumar kwastam ta Najeriya ta ce motocin ba su da cikakkun takardu ko kuma ana shigo da su ne cikin ƙasar nan ba bisa ƙa'ida ba. Direbobin dai sun yi zargin cewa jami'an hukumar na ƙirƙiro wasu abubuwa da ba su da tushe ballantana makama, inda sukan yi ikirarin cewa takardun motocin ba su cika ba ko kuma an biya kuɗi ƙasa da abin da ya cancanta a biya, wanda sakamakon hakan kan zo a riƙe motocin ta kumbo har sai masu motocin sun biya ko kuma a riƙe su. Wato wannan dai a cewar direbobin ya fi tsanani musamman akan babbar hanyar daga jihar Legas zuwa yankin arewacin ƙasar nan, duk kuwa da cewa motocin suna ɗauke da cikakkun takardu na biyan kuɗin haraji da ya cancanta a biya ga hukumar. Dama dai gwamnatin ƙasar nan ta haramta shigo da motoci ta kan tudu, wato daga kan iyakokin ƙasar nan da ke maƙwabtaka da Jamhuriyar Benin da Nijar da Kamaru da kuma Chadi. 'Yan sanda a Bahamas sun kama Sam Bankman-Fried, mutumin da ya kafa kamfanin hada-hadar crypto amma jarinsa ya karye, wato FTX, a cewar Attorney General na ƙasar. Bahamas ta ce ta karɓi sanarwa a hukumance daga Amurka akan tuhume-tuhumen da aka aikata laifi da ake yi wa, wato tuhume-tuhumen aikata laifi da ake yi wa Mr. Bankman-Fried. A watan jiya ne dai kamfanin na FTX ya gabatar da takardun karyewar jari a Amurka, abin da ya sa masu hada-hadar crypto da yawa a kamfaninsa suka kasa janye kudadensu. Shine kamfanin hada-hadar kuɗin crypto na biyu mafi girma a duniya, inda yake cinikin kwabban crypto na kimanin dala biliyan 10 a kullum. Wato ƙididdigar baya-bayan nan game da matsalar ƙarancin abinci a Somaliya ta ce ƙasar ta kauce faɗawa cikin bala'in yunwa a bana. Sai dai hukumomi a Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙungiyoyin ba da agaji na gargaɗin cewa har yanzu dubban mutane za su ci gaba da rayuwa a cikin kunci da yunwa, kuma galibinsu suna fuskantar mutuwa. Masana dai sun yaba matakan da aka ɗauka, musamman ma daga ƙungiyoyi na cikin gida da na ƙasa da ƙasa, game da fari mafi muni a Somaliya cikin shekaru 40.
Sai dai sun ce matuƙar ba a samu isassun kayan agaji ba, ƙasar za ta sake tsunduma a cikin matsananciyar yunwa nan da watan Afrilu mai kamawa. Ƙungiyar ba da agaji ta Oxfam ta yi kira ga masu bayar da tallafi da su gaggauta amsar kiran Majalisar Ɗinkin Duniya da ta nemi agaji sama da dala biliyan 2. Ministocin lafiya a ƙasar Ukraine ko kuma ministan lafiyar ƙasar Ukraine ya ce ya gargaɗi asibitocin ƙasar da su yi shirin kota kwana a yayin da Rasha ke zafafa kai hare-hare a kan ababen more rayuwa da tashoshin makamashin ƙasar. Victor Lyashenko ya ce ya kamata asibitoci su takaita yawan marasa lafiyar da za su riƙa kula da su. Ya ce daukewar hasken lantarki a wasu sassan ƙasar sakamakon hare-haren Rasha na nufin babu abubuwan more rayuwa, wato irin na ɗumama ɗaki da ruwan sha da kuma makamantansu. Mr. Lyashenko ya ce tuni suka buƙaci abokan hulɗarsu da su taimakawa asibitocin ƙasarsu da kayayyakin aiki irin su janareta da abubuwan ɗumama ɗaki domin ci gaba da kula da marasa lafiya ko da kuwa a cikin duhu ne. To daga fagen wasanni kuma, Argentina za ta fafata da Croatia a ranar Talata a karawar dab da na ƙarshe a gasar cin kofin duniya da ake yi a ƙasar Qatar. Kaftin ɗin Argentina Lionel Messi mai shekaru 35 mai buga gasar cin kofin duniya karo na biyar zai yi bajanta a wasan da za a yi a filin wasa na Lusail. Dan ƙwallon da ke taka leda a Paris Saint-Germain zai buga wasa na 25 a gasar cin kofin duniya kenan. Zai yi kankan da Lothar Matthaus na ƙasar Jamus. Haka kuma ya yi kankan da Gabriel Batistuta a yawan ciwa Argentina kwallaye a kofin duniya masu goma-goma a raga. Yana kuma fatan yin kankan da Diego Maradona mai tarihin bayar da ƙwallo sau takwas ana zirawa a raga bayan da Messi ke da bakwai. Matthaus ya buga wa tawagar Jamus dukkanin gasar cin kofin duniya da ta shiga tun daga shekarar 1982 zuwa 1998. To nan ma hukumar ke kula da wasan ƙwallon kafar Morocco ta siya magoya bayan ta tikiti 13,000 kyauta domin kallon wasansu da Faransa a gasar cin kofin duniya da ke gudana a ƙasar Qatar. A gobe Laraba za a buga wasan kusa da na ƙarshe a tsakanin, wato a Laraba ne za a buga wasan kusa da na ƙarshe a tsakanin ƙasashen biyu bayan Morocco ta kafa tarihi a matsayin ƙasar Afirka ta farko da ta kai wasan a wannan mataki. Haka kuma kamfanin jiragen sama na ƙasar wato Royal Airline Maroc ya saka jirgi 30 a farashi mai rahusa ga 'yan kallo domin su yi balaguro zuwa Qatar. An yi shagulgula sosai a Morocco tun bayan da ƙasar ta samu galaba a kan manyan ƙasashen Turai a gasar Qatar, wato a gasar da Qatar ɗin ke ɗaukar bakunci. A ɗaya wasan kusa da ƙarshe Argentina ce za ta kara da Croatia a ranar Talata. To da kuma wannan labaran suka kammala, a madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku su ne Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah kuma ya ba mu alkhairinsa, amin.